وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت الأليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah ta'ala da ya kaddara ɗin a cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin da aka fi sani da masallacin Itkanul Qur'an da ke unguwar Kwanar Jaba a cikin garin Kano. A wannan yammaci na ranar Juma'a, 1 ga watan Zulhijja, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1445, wanda ya daidai da 7 ga watan 6 shekara ta 2024 miladiya. Mun haɗa wannan masallaci namu mai albarka don karanta Kitabul Hawadithi wal Bid'a na Imam Abubakar Muhammad ibn Walid at-Tartushi, wanda ya mutu a shekara ta 520 bayan hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Har yanzu muna nan a babu mu na farko. Dama karatun wannan shine karatunmu na uku. Karatun na farko mukaddima, sannan a karatunmu na biyu sai muka shiga babi na farko. To muna cikin babi na farko, za mu tashi daidai inda malam yake cewa qala ahlut ta'wili, malamai masu tawilin alqur'ani, masu tafsirin alqur'ani suka ce tuti alahumul baba, ma'ana an buɗe musu ƙofa, an sunkuyan musu da ita. Idan an ce ta'a shine kamar a ce khafada ra'sa, idan an ce ta'a ra'sa, to da haka li yakhfidu ru'usahum, dan su sunkuyar da kawunan su, fayadkhulu sujjadan. Ana magana akan wanda aka ce wadkhulul baba sujjada wa qulu hittatun, ku shiga wannan ƙofar arku'u sannan kuma ku ringa cewa hittatun. Sai inganta hadisi cewa da aka ce musu haka sai suka shiga suna jan gindi. An ce su shiga da ruku'u saboda an saukan musu da ƙofar, aka ce su sauka suna ruku'u, da ruku'u za su shiga cikin wannan, shine wadkhulul baba sujjada, su shiga wannan ƙofar garin, haka Allah ya ce musu. Sannan ku ce hittatun, ma'ana ya Ubangiji ka kankare mana zunubanmu. Su kuma sai suka ringa shiga da jan gindi, sannan kuma suka ringa cewa hinta, kaga sun canja. Malam ya kawo wannan ne a babin yin ƙari ko ragi a addini laifi ne. Yin ƙari ko ragi a addini ko jirkita abu yadda ake so ka yi shi to laifi ne. Kaga an ce su shiga da ruku'u, suka jirkita suka shiga da jan gindi. An ce su hittatun, tsakanin ha'un da ta'un sai suka ƙara nunu, kaga wannan ƙari ne a addini. To duk wannan yana sa ɗan adam laifi ne a addini, sai dai kai addini yadda yake. To a lokacin an so ne li yakhfidu ru'usahum, su sunkuyar da kawukansu, fayadkhulu sujjadan, su shiga suna masu sujuda ko ruku'u, munhanina mutawadi'ina, suna masu sunkuyawa, suna masu kaskantar da kai. Wa yaqulu, kuma su ce hittatun, ma'anahu hutta anna khatayana. Ma'ana kalmar hittatun, wa qulu hittatun, kamar kana cewa ya rab hutta anna khatayana, ya Ubangiji ka shafe mana zunubanmu. Muna gane? Amma faqalu, sai suka canja suka ce hinta, kaga hinta kuma ƙwayar alkama. Wa yuqalu, waɗansu kuma suna cewa innahum qalu, sun ce ne hita samkaya. Me ake nufi da hita samkaya? Shine hintatun hamra. Sai suka ringa hintatun hamra, mana suka ringa jar alkama, jar alkama. Nan kuma ana addu'a ce hitta hutta anna khatayana, amma suka canja shi da jar alkama, istighfafan bi amrillah, dan wulaƙanta al'amarin Ubangiji. Fa arsalallahu ta'ala alaihim rijzan dhulmatan wa ta'una, sai Allah madaukin sarki aika musu da azaba da duhu. Muna gane? Allah ya canja musu da azaba da duhu, sannan kuma da annoba. Allah madaukin sarki ya canja musu da annoba. Fa halaka minhum fi sa'atin wahidatin 70,000. A awa ɗaya mutane 70,000 suka halaka a cikinsu.
Falaqu min al-bala'i malaku, suka gamu da abin da suka gamu da shi na bala'i. Muna gane ha? Wa inna ma zadu harfan wahidan, wa inna ma zadu harfan fil kalima. Kawai sun ƙara wani harfi ne guda ɗaya a cikin kalma ɗaya ya ja musu azaba. Dan wannan ya tabbatar ma da cewa addini ba a ƙari a cikinsa. Yadda ya gan shi haka za ka yi shi, kar ka ce a gaina za a iya ƙara kaza, a'a. Ma'ana yu'arrifuhum anna ziyadata fi ad-din wal iftida fi shar'i azimul khatar. Wannan yana sanar da su cewa lalle ƙari a addini da ƙirƙiro sabon abu a shari'a to haɗarin sa yana da girma. Kar ka yadda ka ringa ƙari cikin addini. Yadda aka ce ka yi, ka yi shi haka. Sannan kar ka yadda ka ringa ƙirƙiro abu a cikin addini, a'a, ka jira ka ji mai Allah ya ce, ka jira ka ji mai sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta faɗa. Qala ulama'una radiyallahu anhum, malam ya ce malaman mu sun faɗa, Allah ya ƙara musu yadda. Idza kana taghyiru kalimatin fi babi taubati, idan ƙarin kalma ɗaya a babun tuba, me yasa ya ce a babun tuba? Saboda kalmar tana nufin hutta anna khatayana, ma'ana ka shafe mana zanubanmu, kaga ai tuba ne wannan. To in ƙarin kalma ɗaya a tuba wanda amrun ne yarji'u ila al-makhluqi, wannan al'amari ne da amfani sai na dawa zuwa ga halittar Allah. Yanzu idan na tuba, tuban wa zai amfana? Ni. In ka tuba, tuban kai zai amfana. Kaga abu ne da zai amfani bawa, amma suka ƙara kalma ɗaya, wato harafi ɗaya, ya ja musu azaba. Sai ce wannan harafin da ƙara yujibu kulla zalikal azaba, shi wannan ya tabbatar musu da azaba. Fama dannuka, me kake tunani, bi taghyiri ma huwa khairun an sifatil ma'budi, idan ka je ka jinkirta wani abu da yake magana akan sifar Allah, ka canja abin da zai amfani dan adam, azaba ta zo. In ka canja wani abu na sifar Allah ko me kake tunani? Allah ya sa mun gane. Wannan abu ne da yake da alaka da bawa, suka canja, suka ƙara harafi ɗaya, ya ja musu azaba. To me kake tunani idan ka canja abin da yake da alaka da Ubangiji? Misali, Allah ya ce ma yana da hannu, ka ce a ba shi da hannu. Saboda in ka ce Allah yana da hannu, ka siffanta shi da halittunsa, ba haka ba ne. Yanzu misali, idan an ce hannun keke, hannun keken ɗinki daban, hannun keken hawa daban, hannun agogo daban, hannun ɗan adam daban, amma duk an kira su mai hannu, amma ba iri ɗaya ba ne. To zai iya yiwuwa a ce Allah yana da hannu, amma ya hannun Allah yake ba wanda ya sani. Saboda laisa kamithlihi shay'un, babu abin da ya kama da Allah, huwa sami'ul basir. Amma ai ka yadda Allah yana da ji, Allah yana da gani. Ba kowa ya da wannan ba. To ai dan adam ma yana da ji, dan adam yana da gani. In ka ce dan an ce ganin Allah, an ce kuma ganin dan adam, an siffanta Allah da dan adam, ko an ce jin Allah, an ce jin dan adam, saboda haɗa suna ka ce an siffanta Allah da dan adam. Kaga abin da ake nufi, duk sunan su ji, jin Allah sunansa ji, jin bayi sunansa ji, ganin Allah sunansa gani, ganin bayi sunansa gani. Inda matsalar take, iri ɗaya ne? A'a, ba iri ɗaya ba ne. Ta yadda za gane ba iri ɗaya ba ne, yanzu Malam Musa yana da mace, yana da 'ya'ya. Da za ka tambaye shi yanzu yana ganin mai matarsa take yi? Zai ce ma a'a. Yana ganin mai 'ya'yansa suke yi? Zai ce ma a'a. Gidan iyayensa yanzu yana ganin mai ake yi a ciki? Zai ce ma a'a. To amma Allah dai yana ganin wannan na kowa da kowa. Kaga gani ne suka haɗa suna, amma ba iri ɗaya ba. Yanzu misali, wani zai zo ma da certificate na primary school, wani zai zo ma da certificate na secondary school, wani ya yi diploma an bai certificate, wani ya yi NC an bai certificate, wani ya yi degree an bai certificate, wani ya yi masters, wani ya yi PhD da an bai certificate. Iri ɗaya ne? Ba iri ɗaya ba ne. Wanda wannan ma ka ce duka a takarda suke. Amma jin Allah daban, jin bawa daban, ganin Allah daban, ganin bawa daban.
Hannun Allah daban, hannun bawa daban. Amma tunda Allah ya ce yana da shi, to mun yarda. Malam ya ce wa min zalika qawluhu ta'ala. Iya daga cikin wannan faɗin Allah ta'ala: qul huwal qadiru ala an yab'atha alaykum azaban min fawqikum aw min tahti arjulikum aw yalbisakum shi'a wa yudhiqa ba'dakum ba'sa ba'd. Allah ta'ala ya kasance ga ya musu ya ma'aikin Allah, huwal qadiru, Allah mai iko ne, mai cikakken iko ne, ala an yab'atha alaikum azaban min fawqikum, ya aiko muku azaba ta sama, aw min tahti arjulikum, ko ta ƙarƙashin ku, aw yalbisakum shi'a, ko ya raba ku ƙungiya ƙungiya, ta ku ku zama ƙungiya ƙungiya, wa yudhiqa ba'dakum ba'sa ba'd, daga nan sashen ku sai dandana azabar sashi. Shi sa kungiyoyi ba sa shiri. Qala Ibn Abbas, Abdullahi dan Abbas yake cewa aw yalbisakum shi'a, abin da ake nufi aw yalbisakum shi'a shine hiyal ahwa'ul mukhtalifa, shine soyace soyacen zuciya na biɗa daban-daban. Sai Allah ya jarrabe ku da wannan. Kaga yan bidoyi kala-kala na asalin irin su khawarij, irin su mu'tazila, irin su murji'a, irin su kadariya. Wannan duk ƙungiyoyi ne na biɗa, banda wanda muke da su a nan. Shi sa ga hatta a nan asali ɗan Ƙadiriya baya shiri da ɗan Tijjaniya, ba sa shiri, faɗa suke yi. Da 'yan Ƙadiriya ƙabdu suke yi haka in za su yi sallah. Sun suka fara zuwa da sallah a haka a wannan nahiya tamu, amma ba a karɓa ba. Da Ibrahim Inyas ya zo yana yi, sai mutane suka karɓa. Su ma 'yan Ƙadiriya kawai sai suka daina, ba sa yanzu za ga sun saki hannunsu. To amma kaga wannan biɗa ce ta jawo. Da a ce misali kawai suna yi ne a matsayin sunna da koyi da manzala sai salama. In kana yin aiki da sunna yanzu, dan duk mutane sun ki, sai ka daina? Ba za ka daina ba. In dan wasu da baka shiri da su sun zo sun fara yi kuma, kai sai ka ce ka daina? Ba zai yi ba, saboda kana yi ne don ka samu lada a gurin Allah. Wa qala gairuhu, wani wa'insu suka faɗa, ma fihi nasu min al-ikhtilaf, abin da ake nufi aw yalbisakum shi'a shine abin da mutane suke ciki na saɓani, wannan yanan, wannan yanan, wannan yanan. Wa yudhiqa ba'dakum ba'sa ba'd, yusallitu ba'dakum ala ba'd bil qatl wal adab. Sai Allah ya dora sashen ku akan sashe ta hanyar kisa da kuma azaba. Malam ya ce wa ikhtulifa fil murad bi hadhihi al aya, malaman da sun yi sabanin me ake nufi da wannan aya. Kala Mujahid wa Abu Aliya wa gairuhum, manyan malaman tafsiri Mujahid da Abu Aliya suka ce abin da ake nufi hiya li ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, wannan ana magana ne akan al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da Allah yana ikon yi muku wannan, amma a ciki sai aka yi magana ga biɗa nan. Iya da cikin abin da Allah zai jarrabe ku da shine yawan yan biɗa da san zuciya. Farawa Khalid ibn Zaid al-Khuzai anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam salla thumma qala. An rawaito daga Khalid ibn Zaid al-Khuzai yake cewa lalle manzo Allah sallallahu alaihi yayi wa mutane sallah, thumma qala, daga nan sai ya ce sa'altu Allah ta'ala fiha thalathan, na roki Allah a cikin sallan nan abubuwa guda uku. Faqani isnatayn wa mana'ani wahida, sai Allah ya bani biyu amma ya hana ni ɗaya. Abu uku ya roƙa, Allah ya bashi biyu amma ya hana shi ɗaya. Sa'altu Allah ta'ala alla yusibakum bi azabin asaba bihi man qablakum faqaniha. Na roƙi Allah irin azabar da Allah yake mutane nan take a zo a darkake gari, irin faja'alna 'aliyaha safilaha, irin a jirkice gari ko a kisfe ko a waye. Yace na roƙi Allah kai ya muku wannan, kuma Allah ya yarda ba zai yi wannan ba. Shi yasa zaka al'umma manzo Allah sallama duk wani laifi da sauran al'ummomi suke aka halakar da su, to mu muna yin sa mun hada gaba ɗaya. An halakar da wasu na luwaɗi, to annan yanzu luwaɗi ake da ƙari, mata suna lesbian.
Wasu an halakar da su ba saboda wannan. Aka juye garin. Da aka juye garin sannan aka musu ruwan dutse. Amma mu yanzu al'ummar mu suna yi ba a yi kowa kuma ba. Allah ya ƙyale kuma har da ƙari. Wasu tauye skeli suke da mizani. Me ba ma yi wajen tauye skeli da mizani? Da aka halakar da su. Waɗansu shirka suke ta waliyai, kamar mutanen Annabi Nuhu. Shirka suke ta waliyai. Da Waddan da Yagusa da Ya'uka da Suwa'a da Nasara mutanen kirki ne. Da suka wuce suka rasu, sai mutane suka ce wannan mutanen kirki ne, mu sanya hotunansu a cikin masallaci wurin ibada. In muka zo sai su ringa tuna mana Allah, muna samun tsoron Allah. Sai suka yi. Al'umma na shuɗewa na shuɗewa, waɗansu kuma suna za su kan cewa annan su ne abin bauta, mu bautata musu. Daga nan sai suka fara bautata musu. Ganin ana bauta musu, Allah ya aiko da Annabi Nuhu ya musu wa'azi. Da ya zo yana musu wa'azi, sai aka samu waɗansu suna cewa la tadharunna alihatakum wala tadharunna waddan wala suwa'an wala yaghutha wa ya'uqa wa nasara. Kada ku rabu da su, ku ci gaba da bauta musu. Kaga ta suka ma la tadharunna alihatakum, kada ku rabu da ababen bautar ku. Kuma specifically suka nisanta mutane guda biyar. Muna gane, amma ba a halaka su, an halakar da su. Walaqad arsalna Nuhan ila qaumihi falabitha fihim alf sanatin illa 50 ama fa akhadhahum at-tufan wa hum zalimun. Allah ya ce fa anjaynahu ashabas safina waja'alnaha ayatan lil alamin. Daga nan an gama, an halakar da su. Amma duk wannan laifukan mu bautar waliyan ana yi. Kaga mutum a kabari yana roƙon Allah. Mutum a kabari yana roƙon Allah, ya je kabarin wani yana roƙonsa. Wani za ku gansu a social media, wani kuma a fili in ka je za ga suna yi. Duk da Allah ya ce in tad'uhum la yasma'u du'a'akum walau sami'u mastajabu lakum wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum wa la yunabbi'uka mithlu khabir. In ka kira su ma ba za su ji ba, in ma sun ji ba abin da za su iya. Amma ana yi, amma Allah bai halakar da al'umma ba. An halakar da mutanen Annabi Nuhu da wannan laifin, amma ba halakar da mu ba. Manzo Allah ya roƙa mana wannan. Abu na biyu ya ce wa sa'altuhu alla yusallita alaikum aduwan yastabiha baydatakum. Na roƙi Allah cewa kada ya ɗora maƙiyanku a kanku da za su tumɓuke ku gaba ɗaya. Yasta'silukum kenan, za su tumɓuke ku gaba ɗaya, su halakar da ku, su halakar da duk wani alkhairi naku. Faƙaniha, shi ma Allah ya bani. Wa sa'altuhu alla yulbisakum shi'an famana'aniha. Na roƙi Allah kada ya raba ku, kada ya cakuɗa ku, ya raba ku ƙungiya ƙungiya ta bid'a. Amma Allah bai bani wannan ba. Da haka shi sa wannan al'ummar dole sai ka ringa saɓani, sai ka ringa ganin bid'o'i da saɓani da 'yan bid'a. Ko mutum ya fito yana rigima akan bid'a yana zare ido. Ni in na ga mutum yana rigima akan bid'a yana zare ido, har tsoro yake bani, mamaki yake bani, saboda tsoro nake wannan kar ya halaka. Kirikiri kake faɗa kake da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ka dage akan gaskiya kake. Yanzu malam ka samu musulmi ya ce ma wai salatul fati wai ya fi salatul Ibrahimiyya. Ɗan adam ya faɗi wannan da me ya dogara? Ko mutum ya zo ya faɗi wannan maganar ko ka yadda ko kar ka yadda, dole haka ne. Ka zo da faɗa kuma da ɓata kuma ka ce ko a yadda ko kar a yadda. Ai tattaunawa za a yi ta ilimi. Yanzu ni yanzu sai in ce ma wallahi tallahi billahi salatul Ibrahimiyya ya fi salatul fati, ya fi duk wani salati wanda ba Annabi sallama ne koyar da shi, ko sai na Abubakar ne ya koyar da shi, to na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi nashi.
Dalili, bayan an saukar da ayar inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Sahabbai sun je samu Annabi sallama sun ce mun san yadda za mu yi sallama, amma ba mu san yadda za mu yi salati ba. A riwayar Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da ya shiru wa sabon ya ce sai da muka ji dama mu tambaye shi ba. Sannan sai aka mai wahayi, sai ya ce qulu, ku ce Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Aka mai wahayi, shi kuma ya gaya wa al'umma. To wannan salatin ya fi kowane salati. Dalili, wannan salatin Allah ne ya yi wahayinsa ta hanyar mala'ika Jibrilu zuwa ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzala sallama ya karantar da khaira ummatin ukhrijal linnas. To ya zai salatin da ya zo daga bayan baya, ai ka ce daidai yake da annabi marda ne, balle ka ce ya fi na annabi. Amma mutum ya zara ido ya ce ma haka za a yi. Shi in za ka faɗa abu dalili ake faɗa, shi addini ba zafin kai ba ne, ba rigima ba ne, ba tashin hankali ba ne, shi kawai addini hujja ake buƙata. Don daga yana zara ido yana zagi, wallahi bai da hujja. Duk mutumin da ga an zo ana magana addini ya zara ido ya yi zagi, bai da hujja. Amma in yana da hujja ta zai Allah ya ce, annabi ya ce, sahabbai sun je, tabi'ai sun ci, kawai sai ya shiru. Kai ma kawo naka. Kul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Amma addini yanzu ya zama daba. Kaga mutum kawai malami ne amma da daba yake karatu, dabanci kawai. Addini ba dabanci ba ne, addini Allah ya ce ne, annabi ya ce. In kai daba an san kawai daba kake. Allah ta'ala ya shirya da mu. Qala Abul Aliya, Abul Aliya yake cewa an Ubay ibn Ka'b qala, Ubay dan Ka'ab, kamar yadda yake a cikin al-Musannaf na Ibn Abi Shayba da Musnad na Imam Ahmad da tafsirin Ibn Jarir at-Tabari, cewa da na Abu Hatim da na Ibn Abi Hatim, yake cewa hunna arba'un, ya ce in kalla ayan nan abu huɗu Allah ya ce zai yi. Dhaharathnatani ba'da wafatin nabi sallallahu alaihi wasallam bi 25 sana. Guda biyu sun mutu bayan wafatin manzala sallama da shekara 25. Fa ulbisu shi'an, an raba su ƙungiya ƙungiya. Wa udhiqa ba'dhum ba'sa ba'd, sannan sashen su ya dandana wa sashe azaba. Dan hatta a cikin sahabbai an sami yaƙe-yaƙe. Wa baqiyat isnatani, amma akwai sauran guda biyu, fahuma wala budda waqi'atani, ya ce su din ma ba makawa sai sun faru. Al khasfu min tahti arjulihim, shine a rubta su ta kasan su, shine khasfu, a rufta mutane ta ƙasa kawai su faɗa su shiga cikin azaba. Warrajm wal masku min fawqihim, sannan a jefe su a canja musu halitta ta saman su, shine abin da ake nufi a nan gurin an yaba asa alaikum azaban min fawqikum aw min tahti arjulikum, su ne buso ba. Malam ya ce wa hadha ta'wil ibn Mas'ud wa an ibn Abbas, tafsirin Abdullahi dan Abbas, wa min fawqikum, Allah ya kuma muku azaba ta saman ku, shine a immatu su'in, shugabanni, wato baƙaƙen shugabanni, mugayen shugabanni. Wa min tatu arjulikum, a ƙarƙashin ƙafafun Allah ya aiko muku da azaba shine khadamu su, a ba ku yara da masu muku hidima su ma baƙaƙe mugaye marasa kirki. To haka wannan shi ma in haka ne kaga sai ka ce ya zo, saboda Allah ya hore mana azzalumai, in dai azzaluman shugabanni ne to Allah ya hore mana su, wanda ba su da tunani akan ya za ku da rayuwarku. Iya daga cikin abin da ya cuce mu game da shugabanninmu shine kowa duniya yake nema. Mai biliyan 10 a cikinsu, biliyan 50, biliyan 100 ƙari yake so. Sai ka tsaya kai tunanin mutum, to wannan kuɗin ina za ka more su?
Kuma kuɗi ne wanda ba naka ba ka je ka ɗiba. To ya za ka yi in ka je gaban Allah babu wannan tunanin? Kuma har ta kai ta kawo fa a matsayinsu na shugabanni musulmin cikinsu, saboda wannan harkar ta ɗibar dukiya da waye da sauransu, kowa so yake kai ɗan uwansa ƙasa. Wannan shi ne shugabannin Najeriya. Ku su azabtar da ku da yunwa da babu da fatara da talauci, su kuma su je suna rigima da junansu akan interest. A'a, babu tunanin cewa Allah maɗaukin sarki zai titsiye ni a ranar alkiyama ya tambaye ni yaya nai. Wanda duk wanda yake rayuwa a cikin al'umma yanzu ya san halin da talakawa suke ciki. Mafiya yawan mutane ba sa samun abinci sau uku, amma ba za a je a yi wannan tunanin ba. Kuma iya daga cikin abin da aka jarrabe mu, musamman mu arewa, musamman mu arewa, za ga duk gwamnan da ya zo to so yake sai ya ci mutuncin na baya. Duk gwamnan da ya zo sai ya ci mutuncin na baya. Kila in ka je Jigawa haka ne, in ka zo Kano haka ne, in ka je Kaduna haka ne. Da a ce damuwa muke da jin cewa ni ba zan saba ma Allah ba, ba zan zalunci talakawa ba, ba zan ɗebi dukiyarsu ba, wallahi da al'amuranmu sun gyaru sama da haka. Inda matsalar take, ni ina ɗiban dukiyar gwamnati ba da haƙƙi ba, sannan kuma ina aibata wanda ya yi haka, ma'ana ina aibata wani da laifina. Kaga ba za a gyara ba. Ya ina yin laifi kuma ina aibata ka da naka laifin? Misali ya kamata na bayar, ni kan na ci dukiyar al'umma, kai ka ci, in na kwato nan gaba wani ba zai ci ba. Amma kai ma kana barin gwamna ko shugaban ƙasa ko wani mukami, to za a ringa bankaɗo abubuwan da kai na ba daidai ba. EFCC da ICPC da duk wani agency da yake yakar corruption za a ringa kama ka a ciki. Kuma ba sharri aka ma ba, da gaske ne ka ɗiba, ba sharri a ciki. Shi sa tare na faɗo ta magana da azumi a tafsiri, sai mutane suke ganin irin kamar siyasa ce. Ba siyasa ba ce. Ko yanzu ka gwada, in dai za ka sa wani mutum a gaba kana son dole sai ka tozarta shi, wallahi wata ran sai Allah ya ɗora shi a kanka. Ina tabbatar ma da wannan. Kyakkyawan misali, yara nawa aka kora a kasuwa bisa zalunci, yanzu me suka zama? Masu gidan sun dawo yaransu, saboda tozarta su aka wulaƙanta su ake so a yi. Kar ka da ka sa wani ɗan adam abu sai ka tozarta shi. Duk mutumin da ka gan shi a sama, to binciki jarabawa da ya faɗa. An za a tare shi ta nan bai taru ba, za a tare shi ta nan bai taru ba, za a tozarta shi a can bai tozartu ba. Da ya ƙarshe sai zo ya zama saman waɗanda suke mai wannan abu. Shi yasa na faɗo ta magana, bari in maimaita muku ita. Duk shugabanninmu da suka yi gwamna a Kano, wanda ya fi kowa sauƙi in za ka yi adalci ko ba ka san sa, shine Malam Ibrahim Shekarau. Shi ya fi kowa sauƙi, shine adalci. Ya ba local government kuɗi, talakawa sun warwasa, an yi abubuwa da talakawa suka mora. An yi abubuwa, ban ce ya yi komai 100% daidai ba, amma dai ba na jin muna da wani gwamna da ya yi irin abin da ya kuma aka samu walwala irin ta zamaninsa. Babu. Bayan sa wasu sun biyo, to sai zama waɗanda suka biyo kullum na sha faɗa, in ka ɗauko Ganduje ba za ka zo ka ce 100% duk abin da ya yi daidai ba. Ya yi abubuwa masu kyau, ƙila kuma ya yi waɗansu marasa kyau. Shi ma Shekaran ya yi abubuwa masu kyau da yawa, ƙila kuma ya yi wasu marasa kyau. Bayan shi Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya zo, shi ma ya yi wasu abubuwa masu kyau, kuma wasu ya yi ba masu kyau ba. Za a iya samun wannan. To amma kullum ka ringa tsayawa, me yasa wai shi Ganduje kullum so ake sai an tozartar da shi, an kai shi ƙasa da irin laifin da waɗannan na bayan suka yi, ko me yasa bai je ƙasan ba? To ba dan bai da laifi ba ne, wallahi ba dan bai da laifi ba ne. Shi Allah yana da ƙa'ida, sai kai laifi 99, in kai nagarta ɗaya Allah sai ya shafi ma 99 ya riƙe ka da nagartan nan ƙwaya ɗaya.
Shi kuma ɗan adam sai kai nagarta 99, kana yin laifi ɗaya zai ruguza ka. To Allah ko baya son haka, baya son tozarta ɗan adam. Shi sa manzon sallama ya ce man satara musliman satarahu Allahu fid dunya wal akhirah. In ka sitarta musulmi a duniya, to kai kuma Allah zai ma sitara a duniya da lahira. Wasu sai suka magana suka ce wai na ce wai faifan dala da aka kama Ganduje ba laifi ba ne. Ba na ce ba laifi ba ne, laifi ne mana, in ya tabbata laifi ne. Amma wannan kuɗin da yake karɓa, sauran gwamnoni da suka bayar da kwangila ba su karɓa ba? To tunda sun karɓa, su me yasa ba a sa musu kyamara an ɗauko su su ma an tona su ko an tona musu asiri? Me yasa shi aka yi masa? Ba fito fili ba. Yaudararsa aka yi, aka je da kyamara a inda yake karɓa aka ɗauko hotonsa. Sauran me yasa ba a yi musu ba? Bayan addinin musulunci ya hana tsananta bincike, wala tajassasu. In adalci ne, yadda aka yi masa su ma a yi musu a gaba, za a kama su da laifi ba. Sannan abu na gaba, waɗanda suka mai wannan abun, ka gaya mu wanda hankalin sai yake a kwance yanzu. Wasu ma sun gudu sun bar ƙasar, bai sai su dawo ba, ba su isa ba. Wasu kuma sun kasa nutsuwa. To abinda nake so in kai kansa shine, kar mu yadda a rayuwa duk nan gurin wanda kaga ya ci gaba a cikin muhanni, in ka je ka same shi zai gaya ma cewa su wani sun mun kaza, sun mun kaza, sun mun kaza, amma ga yadda Allah ya da ni. Ka'idar Allah ce, in dai ka sa mutum a gaba cewa sai ka tozarta shi, sai ka wulaƙanta shi, to Allah zai zo ya zama gatansa. Amma in ka ƙyale shi da zunuban da ya ɗauko kansa kuma, sai Allah ya kama shi. Saboda Allah duka yana son bayansa. Bari ba wani misali na ƙarshe. Ka ɗauko Goodluck Ebele Jonathan. Lokacin yana kan mulki, ‘yan arewa ba irin gaba da ƙiyayyar da ba su yi masa ba. Ko adalcin minti ɗaya ba a masa. Kai, a lokacin zaɓen ma in ka ce a roƙi Allah alkhairi, to ta za ka ɗan PDP ne a zage ka. Aka tattara, aka tattara, aka kore shi. Aka je aka ɗauko laye a sunan laha aka sa. Daga sa wannan Najeriya ta lalace zuwa yau. Ko shi na yanzu sawun ɓarawo ya taka. Najeriya ta muguwar lalacewa ne daga 2015 zuwa 2023, shekara 8. Me ya jawo? Saboda wancan, saboda ba namu ba ne, ba mai adalci ba, mun tozarta shi, mun wulaƙanta shi. Mun kawo namu, shi kuma namun da ya tashi sai tozarta mu, ya wulaƙanta mu. Shi sa ita rayuwa ka yi haƙuri. In ka ce wane ba zai ɗaukaka ba, to kai ma ba za ka ɗaukaka ba. In ka ce wane ba zai ji daɗi ba, to kai ma ba za ka ji ba. Ƙa'idar rayuwa shine a yi adalci. Ba laifi ba ne yanzu a ce na zama gwamna, in ce zan yi bincike daga 1999 zuwa yau, duk wanda ya ci dukiyar al'umma ya dawo da ita. Wannan adalci ne, adalci ne. Gwamnan 99 zuwa 23 in ya ɗauka ya dawo da shi. Na 2003 zuwa 2011 in ya ɗauka ya dawo da shi. Na 11 zuwa 15 in ya ɗauka ya dawo da shi. Na 15 zuwa 23 ya dawo da shi. A matsayina da na zama gwamna, in na yi wannan na yi adalci. Amma idan na zo na ce a iya wanda suka yi gwamna daga 99 zuwa yau guda ɗaya kawai zan bincika, wannan ba adalci ba ne, zalunci ne. Me yasa za ka bincike shi? Shine dan kana adawa da shi. Me yasa waɗancan ba za ka bincike su ba? Shine dan kana son su. Ba a addini akan wannan. Manzala sai salama, wata baiwar Allah ta yi sata, aka sa har Usama ya zo ya nemi ceto a gurinsa. Abin da ya gaya masa ya ce lau anna Fatima binta Muhammadin sarakat, ya ce da a ce Fatima ‘yar manzan Allah sai salama za ta yi sata, laqata'tu yadaha, da sai na yanke hannunta. Shine adalci. Kunu qawwamina bil qisti shuhada lillah. Allah ce walau ala anfusikum aw alwalidain wal aqrabin in yakun ganiyan fala tattabi hawa an ta'dilu, in yakun ganiyan aw faqiran fallahu awla bihima fala tattabi hawa an ta'dilu wa in talu aw turidu fa inna Allaha kana bima ta'maluna khabira. Wannan shine ka'idar adalci.
Kuma shugabanninmu ba za su taɓa daina zaluntar mu ba, saboda mu ma zaluntar kanmu muke. Akan ra'ayin siyasa, ko dokar ƙasa za ka duba section 40 na 1999 constitution, duk nan gurin da muke zaune a matsayinmu na 'yan Najeriya, an ba mu dama mu shiga jam'iyyar da muka ga dama ko kuma mu kafa tamu. Za mu campaign, za mu propaganda don a zaɓe mu. Amma yanzu musamman a Kano sai zama akwai waɗanda in ba jam'iyyar su kake ba, to kai sunan ka maki. In kai magana kuma akan abin da suke yi ba daidai ba, to zagi har na tsaman nama sai an yi ma. Shi sa su maganin irin wannan mutanen, ko in sun zage ka, ka ringa ji a ranka wannan fa albarka suka samu. Dan baka ji haka baka iya faɗa gaskiya ba. Shi sa ni in suka zage ni, wallahi ji nake kamar sun ce Allah ya ma albarka. Ba ruwan da wani zage su. Kuma yanzu tun da ake gaban nan da rigiman nan a Kano, waye buƙatar su ta biya? Wani an kai shi ICPC, wani an kai shi EFCC, wani an yi mai bidiyon dala, wani an mai kaza, ba wanda hankalinsa yake a kwanci. Me hujja? Saboda na ce kai ba na son kwanciyar hankalinka, to ni ma sai Allah ya tayar da na wata wani hanyar. Amma inda za mu yi haƙuri, mu kamanta daidai, mu wa kanmu adalci, mu wa talakawa adalci, wallahi da sai Allah ya kula da mu. Wallahi sai Allah ya kula da mu. Amma mun ɗauki mulki wata gada ce kawai ta zalunci, gada ce kawai ta zalunci da tara dukiya da za ga mutane sun tara wa 'ya'yansu. Yanzu bari ma misali, a ce ni gwamna ne, ai ba buƙata a dangina sai an samu kwamishina, sai an samu SA, sai an samu kaza, saboda ni zan ɗauki ɗawainiyar 'yan danginmu. Kai ma sai a ba kwamishina don ka ɗauki 'yan danginku. Malam Abba kwamishina, wani a bashi chief of staff, wani a bashi sakataren gwamnati, kowa ya kula da 'yan uwansa da 'yan unguwarsu ko 'yan local government ɗinsu. Amma sai ga mutum shine gwamna, ɗansa ne kaza, ƙaninsa ne kaza, wane ne kaza, sai a lissafa mutane 30, 20 kawai wai duk suna da mukami a gwamnatin saboda kawai yayansu. Su duk masu mukami ne, ku kuma duk a talakawa. Amma kuma ku zo duk kuna zagin junanku saboda tsabagen rashin hankali. Ku abin da kuka yi riba ku shine ku yi zagi, su kuma ribar su shine su ɗebe kuɗaɗen al'umma su ware. Allah ya sa mu gane. Amma iya daga cikin jarabawar da Allah ya mana shine shugabannin da Allah ya ba mu ba su da tausayi. Ba na mantawa taron da azumi gwamnan Kano yake faɗa akan ciyarwa, ya ce shi abin da ke bashi tsoro, ko babba ko ƙarami, duk wanda ka ba amana sai ya ci. Wallahi malam, wasu labaran dan dai kawai sun shafi wani ne, bai kamata ka faɗe su ba kawai. Amma wani abin zai baka mamaki, a ce ma wane ne ya kaza, wallahi abin sai baka mamaki. Allah ta'ala ya tsare mu. Albabu Thani, babi na biyu, fi mashtamala alaihi sunnatu min at-tahdhiri min al-ahwa'i wal bid'i. Babi na biyu cikin abin da ya haɗu akan abin da sunna ta haɗu akai na razanarwa daga son zuciya da kuma bid'a. Sunnar manzala salama tana razanarwa akan son zuciya da bid'a. Dole sai ka nisanci son zuciya, dole sai ka nisanci bid'a. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzala salama ya ce, ba da al-islamu gariban, musulunci ya fara bako. Me yake nufi bako? Da aka zo ana yin sa, mutane sai suke ganin ai wannan bakon abu ne. Haka ne ko? Farkon bayanan Annabi sallama, sai ma da aka je ana buya a waɗansu guraren ake ibada saboda tsabagen musuluncin bako ne. Manzala ya ce wa sayaudu gariban. To bayan zamanin Annabi sallama kuma da sannu wannan musuluncin zai dawo ya zama bako. Muna gane? Da sannu zai dawo bako. Fatuba lil guraba, ma dalla da mutanen da suke baki. Ko kuma ka ce wata, sai ka ce wata bishiya ce aljanna, tuba. To ta tabbata ga mutanen da suka zama baki, mana masu riko da addini. Kila man hum ya Rasulullah? Ko ka ce aljanna ta tabbata a gare su. Sai aka ce da manzo Allah, su waye ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam? Qala, sai ya ce alladhina yasluhuna idza fasada an-nas, su ne wanda suke yin gyara idan mutane sun ɓaci, su suke yin nagarta a lokacin da mutane suka ɓaci. Ko alladhina yuslihuna idza fasada an-nas, mutane wanda suke yin gyara idan mutane sun lalace.
Ashe al'umma za a same ta lalace, dole a samu wanda za su ringa yin gyara. Wa fi lafzin akhar, shi wannan lafzin hadisi ne sahihi, bal ma hadisi ne cikin Muslim. A wannan lafzin sai ce annuzza'u min alqaba'il, mutanen da za a zare daga cikin kabilu. Me yake nufi da zare? Mutanen da za a dan zazzaro, sai ga mutum yan gidansu kamar mutum 10 duk yan bid'a ne, duk masu kewaye da shi yan bid'a ne, kawai shi kadai sai ya fahimci sunna. To ne yana cikin annuzza'u, ma'ana mutanen da za a cicciro daga cikin, idan ka ɗauki izala a da, za ga mutum sai ga duk danginsu shi kaɗai ne ɗan izala, kakaf danginsu shi ne kaɗai Ahlus sunna, sauran duk yan bid'a ne, da haka zai sha tsangwama. To shi ne ya ce su ne waɗannan irin wannan mutanen. Wa fi lafzin akhar, a wani lafazin Annabi sallama yake cewa unasun salihuna qalilun fi unasi su'in kathir. Mutane ne salihai amma yan kaɗan ne, za a gansu a cikin mutane da yawa kuma wanda su ba salihai ba ne. Man yaksihim aktharu mimman yuti'uhum, wanda yake bin su, wanda yake saba musu sun ninninka waɗanda suke bin su. Haka Ahlus sunna suka fara. Shi isa kaga dattijan nan na izala na faɗa da azumi, za a gansu dattijan da zaka same su yin shekara 70, 60, 70, wanda da suka fara izala tun 1978, 79, 80 har zuwa ma ƙarshen 9, har zuwa ƙarshen 80s, daidai 1990. To waɗannan wahalar da suka sha ba ƙarama ba ce, saboda sun zo da bakon addini. Kuma a lokacin su ma sun yi zafin kai, kuma wannan zafin kan ya taimaka sunna ta yaɗu. Wannan dattijan da kake gani an ƙwace wani mata akan sunna ya haƙura, an koro wani a kasuwa ya haƙura, an koro wani a gidan haya an watso mai kayansa ya haƙura. Kai da yawan su ma an kashe su a yaƙin Mai Tatsi ne. Da aka zo ana faɗan Mai Tatsi ne, sai a ce ai su ne Mai Tatsi ne, aka kashe su. A haka fuska rayu. Ku zo kuna sallah a sa yara 'yan iska su ringa jifan ku da duwatsu, a fasa wannan kai, ai wani kaza, ai wani kaza. Duk wata dama da suke sai an rushe ta. Haka suka fara. Shi sa da azumin na faɗa, na ce a wancan lokacin su a takure suke, na ce amma mu a yanzu ba wata sunna da za mu faɗa ba, babu ita. Ba wani mutum a duniya yanzu a Najeriya ko a Kano da ya isa za mu ci abu kaza sunna ne ya hana mu mu faɗa ko mu aikata, ba zai yiwu ba, babu shi. Domin ba abin da Allah bai ba mu. Mu yanzu abin da ya kamata mu gode wa Allah mu mai da'a, amma ba abin da Allah bai wa ahli sunna ba. Muna da 'yan boko, in turanci kake buƙata za su je su turanci, har professors muna da su, muna da ma'aikatan gwamnati, muna da masu kayan sarki, ina nufin soja da ɗan sanda da custom da waye, duk muna da su. Muna da samari matasa wanda yanzu idan ka zo gurin karatun mu kace za ka yi mana hayaniya, sai mu sa Allah ka dama duka, ba abin da zai faru. Amma wannan dattijan da kake gani, shi sa in ka gansu ka girmama su, ka mutunta su. Ko ka ninka sa ilimi so dubu, su ne suka share ma gadar, suka ɗauke wahalar, yanzu ka zo kana rayuwar ka yadda kake so. Naka dole sai ka mutunta su. Yanzu abin da sunnan mata zama gayu, yanzu ba sunna gayu ce. Yanzu a ganka Ahlus sunna ma kawai dan gayu ne, wayewa ne wannan. Ka taba wani dan boko dan bid'a ba a samu, sai tsiraruwan da suka taso a gidansa. Amma duk wani dan boko da ya wayo ya digiri na ɗaya, na biyu, na uku, za ga Ahlus sunna ne. A yanzu sunna ta zama gayu, kowa ma shiga yake. Amma wannan dattijan wallahi wahalar da suka sha, sun salwantar da rayuwarsu, sun salwantar da dukiyarsu, sun salwantar da mutuncinsu. Amma wani kawai sai taso sai rena musu hankali. Dole sai ka girmama su. Shi sa na irin wannan dattijan girma suke da shi a idona, saboda na san su suka share mana gadar, mu kuma yanzu muke faɗar abin da ma ga dama, ba yadda za a yi da mu, ba zai yi ba. To da haka dai addini zai dawo bako. Me ake nufi zai dawo bako? Malamai za su yi bayani. Malam ya ce wa mana hadal hadis, ma'anar wannan hadisin shine annahu lamma jaa Allahu bil Islami, yadda sha'anin yake lokacin da Allah ya zo da ya kawo mana musulunci, fa kana ar-rajulu idza aslama fi qabilatihi wa hayyihi gariban fihim, sai ga mutum idan ya musulunta, ya karɓi musulunci a cikin kabilarsa da unguwarsu, sai ga ya zama wani bako, domin yana yin abubuwan da ba shi mutane suke yi ba. Kuma ga lokacin da izala ta zo, kawai izala suka ringa zuwa da bakin abubuwa, Suka hana shan rubutu, suka hana salaya, suka hana ɗaura buru, suka hana maulidi, duk wani abu suka hana. Suka ce sadaka uku biɗa ce, ta bakwai ma biɗa ce, ta 40 biɗa ce, ta duk an saba a lokacin. Duk an saba da wannan ana yi. Ana bautar shehunnai. Me bautata musu? Su ce ma abu kaza halal ne ko ya saba sunna ka yadda, su ce haram ne ko hakan ya saba sunna ka yadda. Haka ake yi. Amma yan izala suka duro suka ce a kuma suka yi zafi ma suka ce kai ba a cin yankan mushriki, duk wani mahauci wanda ba ahli sunna ba kawai mushriki ne, in yanka ba a ci. Sai ga mutum zai ci nama sai ya yi wata doguwar tafiya, ko kuma su haɗa kai su siyo akuya ko tinkiya ko rago, su haɗa kuɗi a yanka a raba, kowa a bashi je ya ajiye ringa miya a gidansa, amma ba za a ci na mushrikai ba. Amma kai yanzu mushrikin ne ma zai gaice ka je gidansa kawai ka baji. Su akwai alwala wal bara. Su ba su ilimi ba ne irin yanzu, amma wallahi da suna da ilimi irin yanzu tasirin da za su yi mu ba za mu ba, saboda su aljanna kawai suke hangowa. Irin wannan izala fa riga mutum zai sai ya tafi wa'azi, rigarsa da yake sawa wacce tafi kyau sai da ita ya tafi wa'azi. Shi sa wata ran ƙala rawi zo yana sai da irin layan nan bara, wani ya tashi ya ce kai ba za ka zo ka siya ba? To ko wani a gurin ya ce ko ɗan izala ne, ya ce to kai imanin ka iri ɗayan na izala, ɗan izala da zai sai da rigarsa ya tafi wa'azi, kai za ka iya ne? Haka waɗannan suka yi. Kuma da idan baka da kuɗin wa'azi ɗin nan gurin sai an tara ma, in baka da lafiya baka da kuɗin magani ɗin nan sai an tara ma. Yanzu muna yi, shine addinin, amma ba ma yi, ba ma yi. Mustakhfiyan bi islamihi, zai zama bako yana mai ɓoye wannan musuluncin nasa. Kad jafahu al-ahlu wal ashira, za ga iyalansa da danginsa duk jafa'i suke masa. Fa huwa bainahum dhalilun haqirun kha'if, sai zama a tsakaninsu kaskantacce, wato haƙir wulaƙantacce, kha'if mai tsoro. Ya taghassasu bi jura'il jafa'i wal adha, yana kwankwadar baƙin ciki na jafa'in da ƴan uwansa suke masa da kuma cutarwar. Thumma ya'udu gariban, ya zama wani bako, li kathratil ahwa'il mudilla, saboda yawan son zuciya da yake batar da mutane. Dan sai ka zo ka faɗa abin da yake addini ne a ce ma a'a. Wal madhahibil mukhtalifa, saboda hanyoyi mazhabobi daban-daban. Hatta yabqa ahlul haqqi guraba, har ma'abota gaskiya za su zama baƙi fin nasi a cikin mutane. Liqillatihim wa khawfihim ala anfusihim, saboda ƙarancin su da tsoron su akan kansu, saboda sun riga sun zo da abin da yake baƙo. Mu fahimci wannan al'ummar har abin da ba baƙo ba baƙo muke mai da shi. Yanzu wani malami ya zo ya yi tafsirin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ko da zaka ce ba haka ya kamata a yi ba a iya fahimtar ka, amma abin da ya faɗa daidai ne, amma sai abin ya tayar da hankali. Saboda taimako kala biyu ne. Akwai taimakon da ɗan adam na iya yi ma. Na yi digiri ina neman aiki, wannan yana da hanya, babu laifi in roƙe shi ya taimaka mu. Banda abinci kamar zan mutu, ba laifin zo gurin malamci da Allah inda abinci a gidanka taimaka mun. Duk wannan taimako ne da bawa na iya yi. Annabi na yi, mala'ika na yi, wali na yi, kowa na yi. Amma taimakon da ba wanda yake yi sai Allah fa. To ko annabi ba a roƙa. Yanzu ba za ka je gurin annabi ba, kowane annabi, hatta annabi sai salama ba za ka je gurinsa ba ka roƙe shi ya baka lafiya, sai dai ka nemi ya roƙa ma Allah ya baka lafiya. Dan shi baya bayar da lafiya. Wa yake bayar da lafiya? Wa idza maritu fa huwa yashfini. Annabi Ibrahim kansa ya ce in ne rashin lafiya Allah ne yake warkar da ni, shi baya warkarwa. Shi sai ce qul la amliku li nafsi, sai ce min naf'an wala darra. Ni ban mallakawa kaina cutuwa ko amfani. Allah ya ce annabi ya faɗa. Gaya musu cutuwar kanka ko amfanuwar kanka ba ka mallakarta. Wa yake mallakarta? Shine Allah. Kaga wanda bai mallaki nasa ba ko ba zai mallaki wani ba.
Walau kuntu a'lamul ghaiba lastakthartu min alkhair. Ka gaya musu da ka san gaibu da ka ƙara alkhairi. In ana illa nadhirun wa bashirun liqaumin yu'minun. Ni din ba wani ba ne face mai gargaɗi, mai bushara ga mutanen da suka yi imani. Ka dubi kibar Annabi sallama, amma Allah ya ce faɗa haka. To duk abin da Allah ne kaɗai yake yi, to ba wani makhluki da za a roƙa sai wa? Sai Allah. To wannan karatun aka faɗa mutane suka gan shi wani baƙo. Ba wani baƙunta a cikin nan. Kawai dai ko son zuciya ko baka gane ba. Wa qala ibn Mas'ud, Abdullahi dan Mas'ud yake cewa khatta lana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam khatta. Yace manzo Allah sallama na ya mana wani zane zane, ma'ana ya zana dogon layi haka. An gane? Thumma khatta ila janbihi khututan, sai da nan ɓangaren sai layika haka. Kaga dogo haka ko? Sai layika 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 haka. Nan ma ya zo di yayi layika. Lala mun gane? Thumma qala lil khatt al awwal, wannan layin da yayi na farko kafin yayi na gefe gefen nan sai ya ce a kansa hada sabilullahi yad'u ilayhi, wannan ita ce hanyar Allah da Allah yake kira zuwa gare ta. Wa qala lil khutut, wannan hanyoyin da suke jikin wannan layin su kuma sai manzo Allah ya ce hadhihi subul shaytani, waɗannan su ne hanyoyin shaytan. Ala kulli sabilin minha shaytanun yad'u ilai, kowace hanya da ga an zana a jikinta akwai shaytanin da yake kira zuwa gare ta. Thumma qara, sai manzo Allah sallama ya karanta wa anna hadha sirati mustaqiman, lalle wannan dogon da kuka gani shine tafarki na miƙaƙƙe inji Allah. Sai Allah ce fala tattabi'us subula, kada ku bi wannan yan hanyoyin da suke gefen wannan dogon layin. Fatafarraqa bikum an sabili, sai su raba ku da tafarki na. Dhalikum wasakum bihi la'allakum tattaqun. Wa wannan Allah yake muku wasiya dan ku ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala. Fa haddara min al-bida'i wa muhdathati al-umuri. Manzon Allah a nan yana tsoratarwa ne akan bid'a da fararen al'amura, saboda ga musuluncin nan dogo, to a jikinsa kuma akwai hanyoyi sun yi kama da wannan amma ba su ba shi ba ne. Duk bid'a sai kaga ta yi kama da addini. Yanzu ka ɗauko maulidi, in aka zo a gama in an zo gurin maulidin nan salatin annabi ake yi da zikiri da karatun qur'ani. To ga gaya mun abin da bai da kyau a nan. Salatin annabi zaka ce ba kyau? Zikiri zaka ce ba kyau? Karatun qur'ani zaka ce ba kyau? Ta za a yi ma shi ake yi. To amma tambayar da zaka shine, shin annabi sallallahu alaihi sallama ya taɓa tara mutane da sunan maulidi ya ringa zikiri da karatun ƙur'ani da salati? Ya taɓa yi? To kaga ya zama bid'a, fararen abu ne a addini. Shine abu na farko, bid'a ya zama bid'a. Shin sahabbai sun yi haka? Ai sun fi musan annabi sallallahu alaihi, sun fi musan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan sahabbai kana taɓa annabi sai ka mutu. Amma musu na zagin annabin ba abin da aka yi. Sahabbai duk wanda ya taɓa annabi wallahi sai ya mutu. Sai dai baka ci mutunci ba. Kana cin mutuncin annabi ka tashi daga aiki. Kai hatta dabbobi haka suke. Dabbobi in kana taɓa annabi wallahi sun kashe ka. Shi sa Allah ya saka wa Bello Yabo da alkhairi. Malam Bello Yabo wani wata Dibora wa wani sorry, kafin case din Dibora wani ya zagi annabi sallama aka ce bai da hankali, ya ce an wa kana zagin annabi mun zama mahaukata. Haka ya ce kana bacin annabi to ni ma na zama mahaukaci. Wannan shine kaida, ana taba annabi da ya ce mutum mahaukaci ba ne, to kuma ku zo mahaukaci ku maganin sa. Kaga mahaukata sun yi maganin mahaukaci, shikenan magana ta wuce. To ita bid'a ce kama da addini. Yanzu ka ɗauko salatul fati, ai bid'a ce, amma sai aka ce salatin annabi ne, amma annabin ya koyar da shi, sahabbai suna yin shi, a ina ka samu shi? Kuma shi addini na shi sa Malik dan Anas yana cin a cikin littafin Al-I'tisam na Imam Shatibi, Maliku ya ce bayan saukar ayar al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan, a yau na cika muku addini. To wannan ranar Imam Malik ya ce bayan saukar wannan ayar duk wanda ya kirkiro wani abu Ya ce za a iya samun lada da shi bayan lokacin da annabi yake raye babu wannan abun. Manzala sallama ya ce, Imam Malik ya ce to wannan mutumin yana tuhumar manzon Allah da khiyanatul risala. Yana nufin manzon Allah ya ci amanar saƙon da aka bashi. Domin da ya yarda manzon Allah ya isar da saƙo, da sai ya tsaya iya abin da annabi ya yi. Amma yanzu ya zo yana ƙaruwa. Kuma ni logically ka kalli abu kawai, kai amfani da common sense, a ce wannan abin annabi sallama yana raye ya koyar da shi, wannan ko bayan wafatin annabi aka samo shi ta wata hanya, wanne ya foni? Za ka haɗa abin da annabi ya zo da shi da na wani? To ita bid'a duk inda ka ganta sai kaga ta yi kama da addini. Yanzu a yi sallah, bayan an yi sallama limami ya jiyo salati 10 ga annabi, kul wallahu kafa uku, ayatul kursi da laqad ja'akum da li'ilafi. Dan Allah in ba mahaddaci ba zai iya wannan. Ayatul kursi da tana cikin Baqara, laqad ja'akum tana cikin suratul Tauba, li'ilafi kuma ma mahaddaci ba zai iya wannan. Kaga yayi kama da addini, amma tambayar annabi yayi, sahabbai sun yi, akwai a cikin littafin fiqh? Babu. Me yasa ake yi? Bid'a ce. A je makabarta mutum ya mutu, limami ya ringa kul wallahu kafa uku, Fatiha da salatul fati, kaza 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 kaza. Haka annabi yayi? Abinda annabi ya koyar shine in an binne mamaci ya koyar da addu'ar sashi, ya nuna yadda ake addu'a. Yakan tsayin addu'ar da yake yi yakan kai a feɗe raƙumi, a gididdiba shi, a raba namansa. Kaga akalla ka iya cewa minti 40, awa 1 ko wani abu makamancin haka. Haka mutum zaka je ka tsaya kai addu'a ga mamaci, kowa ya tashi. Amma sai a je wani yana ba da addu'a. Shi yasa na ji wani malami yana wa'azi ya ce wata rana an je makabarta za a yi wa wannan addu'a, mamacin addu'a. Kawai limamin bayan ya gama cewa qul huwallahu kafa uku, laqad ja'akum, waye waye gama lissafa, ya ce khuzuhu fa'tiluhu ila sawa'il jahim thumma subbu fawqa ra'si min adhabil hamim zuk innaka antal ah wannan ai bala'i kike ja masa. Muna gane ha? Kowa yayi addu'a. Za ga bid'a ta yi kama da addini. Shi yasa za ga yan bid'a ba wanda suke tsana sai Ahlus sunna. Saboda shi ɗan Ahlus sunna, Ahlus sunna ba kara. In kai bid'a sunanta bid'a, kowa ya kai. Shi yasa za ga mu sai mai junan mu ma raddi. In ka faɗa abin da bai bunga ganin ya saba addini, kawai sai mu ma raddi. Kai ɗin Ahlus sunnan, in an ma nasiha baka ji ba, sai a yi raddi. Me amfanin yin raddin? Shine dan mutane su gane cewa akwai wata maganar ba wannan ba, ko wannan ba daidai ba ce. Da Allah mun gane? To wannan hadisin yana nuna mana nisantar bid'a. Kuma wannan babin akan haka za mu tafi. Dama littafin Kitabul Hawadith wal Bid'a, littafin fararrun al'amura addini da kuma bid'o'i, kuma za mu ji su insha Allah. Abin da na faɗa zama daidai, Allah ya ba mu lada. Wanda ne kuskure, Allah man afwa. Wa subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.